Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Hanya ta tabbatar da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mughira bin Shu'ba. Ku koma darasi na 84, Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu. Na fito muku da wani hadisi kazani da Anas yake cewa Manzo Allah alaihi salatu wasalam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Ila kansu da hadisi na 13,424 cikin Musnad Hakimu.
Na gaba wanda wato za ka yi mamaki a ce mutum ya zauna shirya wa ma'aiki sallallahu alaihi ya ce wai ma'aiki ya tura kaza da kaza a yi kaza. Ta wannan al'amarin karara ba kunya ba tsoron Allah. Me kace, Abdul Jabbar?
Kan kuma ta ko ta kika da ne bayani.
Kamar da muka muku a baya cewa yanzu muƙabalar za ta karkata ne kan ƙorafin da malaman Kano suka kai ga gwamnatin Kano. An gamshi wannan ƙorafi inda aka kunna jawabin da malaman Kano suka gabata wa gwamnatin Kano. Malam Bashir ya sake dawowa a karan farko bayan saka jawabin malaman na ƙorafi akan Abdul Jabbar da suka gabatar a gaban gwamna. A cikin ƙorafin da suka gabatar akwai inda Abdul Jabbar ke cewa Annabi yana da kawaliya da kuma inda yake cewa wasu hadisai da ya karyata sun ce Annabi ya biya wa wata mata buƙata ta saduwa. Sai dai Malam Abdul Jabbar ya kasa kare kansa inda ya ce minti 10 ya yi masa kaɗan bisa dokar muƙabalar. Ya amsa cewar ya yi laifi a yi masa hukunci. Ya kuma yi zargin cewa ba a sanar da shi tsarin da aka yi na cewa minti 10 aka bayar ba. Da na sani ba zan zo da littattafai har 500 ba, in ji shi. Amma kuma ya musanta cewar Annabi ya tura kawaliya don ta nema masa wata budurwa. Ya ƙara da cewa akwai gurɓatattun hadisai cikin hadisin. Malam Abdul Jabbar ya kasa tsayawa ya fuskanci abokan muƙabalarsa, inda ya ce minti 10 da aka ƙayyade ya masa kaɗan. Ya ce littattafan da ya zo da su minti 10 ta yi kaɗan ya kwance su. A cewarsa shi yana ƙoƙarin rarrabe hadisai da aka yi wa Annabi ƙarya ne. Ya kuma zargi alƙalan muƙabalar da goyon baya ga malaman da suke muƙabala da shi. Malam Bashir ya kafa wa Abdul Jabbar hujja cewa babu wani lafazi da ya alakanta da kawaliya. Ya ce Annabi ya tura Ummu Sulaimin ne ga wata budurwa ta duba masa bakinta da diga-diginta ba da manufar da shi Abdul Jabbar ya ambata ba. Ya ce al'auran mace zuwa ga mace baya zama al'aura kamar yadda yake ga namiji zuwa namiji. Malamin ya kuma zargi Abdul Jabbar da cewa maganar da suna sane da ita. Amma sai gashi a kwanakin baya an jiyo shi ya ce mutum miliyan 2 sun yi ridda a Masar. Sannan ya bashi amsar da cewa bai je Masar ɗin da yake da awar zuwa ba, Sudan ya je. Sannan mutumin da yake da awar cewa yana farfaganda an ƙure shi, sai dai ya ce yana faɗi hadisan da babu su. Sannan akwai hadisan da yake faɗa da ba zai same su ba, domin da tuni malaman da suka gabata sun fito da su. Malam Bashir ya ce dukkanin abin da suke faɗa shi Malam Abdul Jabbar ne ya faɗa. Ya yi kira ga Abdul Jabbar ya tuba ya janye kalamansa. Da aka ba Abdul Jabbar damar ya bayar da amsa, sai ya nuna cewa har yanzu yana kan kalamansa na farko cewa minti 10 ya yi kaɗan. Kuma ya gaza bayar da amsar cewa ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Ummu Sulaimin na zuwa ta gano masa tsiraicin mata. Malam Bashir ya ja hankalin Malam Abdul Jabbar cewa da ya daure ya dinga faɗar littafan da yake da'awar a inda hadisan suke, amma ya gaza. Ya ƙara da jan hankalinsa da cewar dukkan abin da mutum ya faɗa abin tambaya ne a gare sa ranar gobe kiyama. Ga bayanin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano yayin da yake jawabi a harabar gabatar da muƙabalar.
Godiya mai yawa ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ba ma alfahari, amma dai mu kam alhamdulillah sha'anin tsaro a Kano mun gode wa Allah muna da shi, kuma jami'an tsaro dukanmu, 'yan sanda, sojoji, sojojin sama da Road safety dukansu da civil defense, mun haɗa kanmu kuma muna tabbatar da aiki na tsaro a Kano yana gudana kamar yadda ya kamata. Kuma godiya ga Allah ga wannan mukabala ana yi a kaya dai ga yadda jami'an tsaro suke domin mu tabbatar da ba wani abu na tashin hankali, a yi shi lafiya kuma a tashi lafiya. Alhamdulillah gashi yana gudana lafiya kuma an kusa gamawa cikin ikon Allah, kuma ana yin shi lafiya din, kuma insha Allah za a tashi lafiya. Kaga duba da kaga yadda jami'an tsaro suke a nan, ba mu kaɗai ba, da DSS ne, civil defense ne, duk ga mu nan. Alhamdulillah mun gode wa Allah.
To CP, ko su da rahotanni na yawo cewa ana tunanin an kammala wannan mukabala Malam Abdul ba zai koma a gidansa ba, ana tunanin cewa za da ku za ku tafi da shi. Me gaske za ka ce game da
A'a, ni ba zan iya ce komai akan wannan abu ba domin ana yi kuma wannan gwamnatin ne ke gudanar da abin da ke faruwa yanzu, ba jami'an tsaro ba ne. So saboda haka mu muna tabbatar da tsaro alhamdulillah. Idan sun gama mukabalan su, duk shawaran da suka yi wannan ya rage ga gwamnati, alhamdulillah.